Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kuma, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai 12 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2024. A wannan karatu namu na tunatarwa game da abin da ya shafi karkatar da zuciya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba manta ba, a jiya mun yi gabatarwa a cikin wannan littafi mai albarka wanda muke amfani da shi, shine Li'annaka Allah, Ar-Rihlatu ila Sama'i Sabi'a. Mun fara da sunan da malam ya kawo na farko a ciki, shine sunan Allah maɗaukakin sarki As-Samadu, ma'ana wanda ake nufin sa da biyan buƙata. Mun ɗan yi gabatarwar da malam ya yi a ƙarƙashin wannan suna na As-Samad. So gaɓar da za mu tashi kanta shine gaɓar da malam yake cewa fi zilalis samadiyya. Fi zilalis samadiyya, yani a cikin inuwar, ma'ana za mu shiga cikin inuwar komawa zuwa ga Allah, ko mu ce shiga cikin inuwar neman kusancin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da biyan buƙata. Hakika kamar yadda muka yi bayani a jiya taƙaice cewa dama ma'ana as-samad shine wanda ake nufi da biyan buƙata. Cewa duk lokacin da kake da buƙata, to ya zama zuciyarka kai tsaye babu wanda take kalla in ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ba da kake neman biyan buƙatar nan a gurinsa. To shine mala yake cewa as-samadu, ana sunan Allah as-samad, ismun kama tara baligul haiba. Sunan Allah as-samadu suna ne, malam ce, kamar yadda kake gani ko kamar yadda ka sani, suna ne mai cikakkar haiba. Haiba normally da Hausa muna cewa kwarjini. Ana sunan kaɗai, ambatar sunan kaɗai ya isa ya sa maka kwarjini, ka ji lallai wannan sunan suna ne mai girma. Ya ce ƙawiyul huruf, suna ne waɗanda haruffansa masu ƙarfi ne, shi mai ƙarfin haruffa, ma'ana haruffansa ƙarfafa ne, as-samadu, ma'ana daga pronunciation ɗinsa. Ya ce shamikhul ma'ana, Ana wanda yake cike da faɗin ma'ana daban-daban. Ya ce zu jalalatin khassa, ma'abuci jalala, girma kenan, wadda take keɓantatta. Ma'ana suna ne wanda yake da ƙarancin, ake ƙarancin ambatarsa, amma kuma suna ne mai cike da ma'anoni masu girman gaske. Malam yake cewa komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da biyan buƙata ahammu tajalliyatil ikhlas fil ibada, shine mafi girman ɗaukar Allah as-samad da mai da shi da nufata shi da biyan buƙata, to shine mafi girman tsantsanta shi da bauta. Domin kamar yadda muka sani, addu'a ibada ce, addu'a ibada ce, addu'a ibada ce. So ita kuma ibada tana karɓuwa ne dama da sharuɗɗa guda uku, duk ibada. Na farko, ibada tana karɓuwa ne idan an yi ta da ikhlasi. Afuwan, sharuɗa guda biyu nake so in ce, afuwan. Ibada tana karɓuwa ne Juma'a. Juma'a. Ibada tana karɓuwa ne da manya-manyan sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na ɗaya shine al-ikhlas. Al-ikhlas. Ma'anar al-ikhlas shine kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai a cikin wannan ibada da kake yi. Sharaɗi na biyu shine almutaba'a. Ya zama wannan ibada da kake yi ta yi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyu na karɓar aiki, to lallai ibadan nan taka ba za ta taɓa zama karɓaɓɓiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ba. To nan shine malam yake cewa nufatar Allah Maɗaukakin Sarki da biyan buƙata yana daga cikin mafi girman kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da bauta. Malam ya ce wanda duk ya yawaita halarto ma'anar as-samad ko ma'anar ikhlasi, kaɗaita Allah da bauta a cikin ibadarsa, to zuciyarsa za ta ɗabi'antu da neman jibintar Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana duk wanda yake yawan halarto ikhlasi, ma'ana yi saboda Allah a zuciyarsa, to a cikin kuma ibadarsa, to lallai zuciyar nan tashi za ta kwaɗaitu, za ta karkata kowane lokaci da neman wa? Da Neman jibintar Allah Maɗaukakin Sarki. Sai malam ya ce, wai as-samad ɗinnan da ake kira da sunan Allah Maɗaukakin Sarki as-samad, waye shi? Shi ai as-samadu, ma'ana Allah kenan, huwa man tasmudu ilaihi al-khalaiq, shine wanda bayi suke komawa zuwa gare shi, su fake zuwa gare shi a lokacin da damuwa ko wasu abubuwa na rashin daɗi ko wasu abubuwa na buƙatu suka taso zuwa ga shi wannan ɗan adam ko ga su waɗannan bayin. So shi wannan as-samad ɗin shi ne wanda ake fakewa zuwa me? Zuwa gare shi, shi subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, as-samadu, ma'ana Allah dai wanda yake abin nufi da biyan buƙata, wanda yake as-samadu, huwal maqsudu fi raga'ib, shine wanda ake tunkara a lokacin da mutum yake kwaɗayin wani abu da yake kwaɗayi. Al-mustaghathu bihi inda al-masa'ib, kuma shine wanda ake neman agajinsa inda al-masa'ib, lokacin da musibu suka tunkaro ɗan adam, suka tunkaro halitta, to babu wanda ake komawa zuwa gare shi in ban da shi Allah ɗin nan as-samadu. Kun ga a wannan misalin, ‘yan uwa, idan muka ɗauki irin yanayi da muke tsintar kanmu a cikinsa, da ƙuncin rayuwa da muke tsintar kanmu a cikinsa, da mun fahimci ma'anar as-sumudu ila Allah, to da mun samu sassabcin waɗannan fitintunu da waɗannan musibu da waɗannan damuwoyi. Amma matsalar mu, sai mu ɗauke laifin ko sai mu ɗauki matsalar kacokam mu jingina ta zuwa ga wani wanda yake shi ma halitta ne, kuma wanda baya iya mallakar wa kansa wani amfani ko wata cutarwa. Sai mu jingina yaye abun ko yaye musibar ko yaye damuwar zuwa gare shi, wanda Allah ya yi mana gargaɗi da irin wannan gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Inda Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo maganar kaɗaita shi da bauta, zai kawo maganar nufata shi kaɗai da biyan buƙata, za ka ga yana kawo, sai ya kawo waɗanda maganar waɗanda ake shirka da shi. Misali, Allah yake cewa innal ladhina tad'una min dunihi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Sai Allah ya ce mi da'ufa at-talibu wal matlub. Ma'ana, waɗanda kuke kira, waɗanda kuke kira wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, lan yakhluqu dhubaban, ba sa iya halitta koda ƙuda, koda ko sun taru domin su samar da ita wannan halittar ta shi wannan ƙudan. To ba ma wannan ba, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da ƙuda zai fisgi wani abu, zai ƙwace wani abu daga gare su, ba za su iya ƙwato shi ba. Kuma su kuke kira, su kuke kallon yayewar musibinku tana ga hannunsu.
Bayan tana ga hannun wanda yake as-samad, shine wanda yake shi kaɗai. Don haka nan malam ya jawo hankalinmu ya ce mana shi ne ake neman agajinsa, shi Allah Maɗaukakin sarki kenan, shi kaɗai, indal masa'ib, lokacin da musibu suka zo, lokacin da musibu suka sauka. Wal mafzu'u ilaihi waqtan nawa'ibi. An-nawa'ib suma ana ce masu musibu. An-nawa'ib suma ana ce masu me? Musibu. To shine ake zabura a tafi zuwa gare shi, shi subhanahu wata'ala, inda nawa'ib, waqtan nawa'ib, amin, lokacin da musibu suka sauka. A lokacin da musibu suka sauka ga halittu, gurin wa kawai za su koma? Shine gurin Allah subhanahu wata'ala. Malam sai ya ce ambatan wannan sunan nashi ya zo a cikin sura wadda take mafi girman sura a cikin Alƙur'ani, amma kuma mafi gajartar sura, mafi gajartar sura kuma a cikin jerin surori masu tsawo, shi ta ce Suratul Ikhlas, allati ta'dilu thuluth al-Qur'an al-Karim, wadda take daidai da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Malamai sun kai da komo me ake nufi da cewa Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, tana daidai da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Wasu malamai suka ambaci cewa saboda abubuwa uku ne cikin Alƙur'ani gaba ɗaya, daga maganar ikhlasi na ibada kenan, sai kuma banda ibadat sai al'ahkam kuma, sannan sai mu sai alƙisas. To idan muka raba ƙur'ani zuwa haka, to zaka ga duk wani maganar ikhlasi da za a yi game da Allah Maɗaukakin sarki, game da kaɗaita shi da bauta, su yana cikin wannan sura ta me? Ta ikhlas, ita ce suratul qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, har zuwa ƙarshe. Babu wani ikhlasi, babu wani kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ake magana a cikin Alƙur'ani wanda qul huwallahu ahad bata kumsa ba. To shine ya ce wannan sunan nashi mai girma, sunan As-Samadu, yana mi ya zo a cikin wannan surar wadda take mafi girma, mafi girman daraja a cikin surorin Alƙur'ani, ita ce Suratul Ikhlas. Sannan sai malam ya ƙara jawo hankalin mu ya ce mana yahtaju al-makhluqu ila nasrin fa yaqulu ya Allah. Ana bawa halitta ɗan adam yana buƙatar a taimake shi, wa zai kira? Fa yaqulu ya Allah. Zai kira Allah ne ka ce ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yahtaju ila i'anatin fa yaqulu ya Allah. Dan adam yana neman taimako, yana neman a taimake shi, zai kira Allah. Yahtaju ila hifdhin, yana neman a kare shi ne, a bashi kariya, to dan adam waye zai kira? Zai kira Allah subhanahu wataala ne, zai ce ya Allah. Yahtaju ila hidayatin, dan adam na neman shiriya ne, waye zai kira dai har yanzu? Zai ce ya Allah. Yahtaju ila lutufin, dan adam na neman tausayi, yana neman a tausaya masa, su wa zai kira har yanzu? Zai kira Allah. Ta haka kenan zai nuna mana cewa Duk abin da ɗan adam yake nema na taimako, na agaji, na shiriya, na kariya, na tsaro, waye zai kira? Allah maɗaukakin sarki. Domin shi ne wanda ake kira ya ba da lafiya, shi ne wanda ake kira ya ba da kariya, shi ne wanda ake kira ya bayar da shiriya, shi ne wanda ake kira kuma ya saukan maka da tausayinsa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci a kaɗaita shi da samadiyarsa, ya cancanci a kaɗaita shi da ilahiyarsa. Mun fahimta? Ma'ana ilahiyya shine zamansa shi kaɗai abin bauta. As-samadiyya kuma zamansa shi kaɗai wanda ake nufi da biyan buƙata. Don me? Idan ka faɗa a cikin ƙunci, kira duk wanda za ka kira, ba za ka samu fita, ba za ka samu mafita daga cikin wannan ƙuncin da ka shiga ba, in ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ka kira ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake kira lokacin tsanani, shi kaɗai ake kira lokacin damuwa, shi kaɗai ake kira lokacin buƙata. Don mu fahimci wannan, sai malam ya kawo mana again, sai malam ya kawo mana wani ɗan take, ya ce amwaj, ma'ana waves, ma'ana lokacin da ka shiga cikin, me za mu ce, ruɗani, kaga kana shirin nutsewa ka halaka, to ai babu wanda za ka kira in ba Allah maɗaukakin sarki ba. So don Allah na so ka kira shi ka koma zuwa gare shi, ga abin da malam ya kawo mana, sai ya ce ahataka bil ihtiyajati, ahataka bil ihtiyajat, ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya zagaye ka ko'ina da buƙatoci. Ahataka bil ihtiyajat, buƙatoci, ya sa buƙatoci sun zagaye ka. Don me? Lituhita nafsaka bi asma'ihi wa sifatihi, don ka kewaye kanka kai kuma da ni da sunayen Allah da sifofinsa. Allah ya sanya maka buƙatoci da yawa, gasu sun zo sun zagaye ka. Me dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya sama buƙatoci da yawa? A'a, don kai kuma ka me? Ka kewaye kanka, ka zagaye kanka da sunayen Allah maɗaukakin sarki da sifofin wa? Da sifofin shi Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'ana as-samadiyya din da ake magana. Ana Allah maɗaukakin sarki ya labta maka tulin buƙatoci da yawa. Don me? Don ka koma zuwa gare shi. Don ka gano ba wanda zai biya ma buƙatocin nan in ba wa ba, in ba shi ba, shi Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa malam ya ce fi kulli lahazati hayatika anta bi hajatin ilayhi. Duk wani seconds, duk wani kyaftawar ido na rayuwarka kai ɗan adam, to tahtaju ilaihi, kana da buƙatuwa zuwa, anta bi hajatin ilaihi, lallai kana da buƙatuwa na komawa zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Anta bi hajatin ilaihi. Fa in lam tarji ilaihi ikhtiyaran, la hawla wala quwwata illa billah. Mana ya ce fa in lam tarji ilaihi ikhtiyaran raja'ta ilaihi ittirara. Fa in lam tarji ilaihi ikhtiyaran, in ma dai baka koma gare shi ba ikhtiyaran, ma'ana kana so a cikin jin daɗi, to raja'ta ilaihi ittirara, zaka koma zuwa gare shi a cilas.
Ma'ana a lokacin da zaka gano babu wata mafita in ba komawa zuwa gare shi ba, to za ka koma zuwa gare shi dole dai. Tare da cewa a daidai wannan gabar akwai wani ɗan kuskure da muke yi, shine mutum zai faɗa cikin jarabawa, sai ta tunanin yana da wasu dabaru da za su iya fitar da shi a cikin wannan jarabawa. Ya kama wancan, ya kama wancan, ya kama wancan. Daga ƙarshe idan ya ga cewa duka kame-kamensa da dabarunsa sun kasa kawo masa mafita, to sai ka ji mutum ya ce, yanzu kam mun kai ba wata mafita sai komawa zuwa ga Allah. To ai ka yi latti, to ai mun yi latti. Tun yaushe ya kamata ka tattara kayanka gaba ɗaya da matsaloli suka saka gaba, ka koma zuwa gare shi? Tun matsalolin suna sababbi gare ka, tun matsalolin suna ɗanyu shar gare ka. To a tun a wannan lokacin, tun lokacin ya kamata ka yi mi? Ka zabura ka koma zuwa gare shi, shi subhanahu wa ta'ala, domin dama shi ne mi? Shi ne mai saukar da jarabawar, kuma gurinsa kaɗai ake iya neman mafita game da ita wannan jarabawar da aka shiga a cikinta. Da haka ba wai sai ka gama lalibe-lalibenka ba, sannan ka ce to yanzu kam mun koma ma Allah. A'a, tun farko ya kamata hankalinka da tunaninka da zuciyarka gaba ɗaya su yi mi? Su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da ka ga buƙatu sun zagaye ka, ko lokacin da matsaloli suka zo suka dabaibaye ka, ko lokacin da ka faɗa cikin wani ƙunci. Tun lokacin, tun tashin farko ya kamata ka zabura ka koma zuwa gare shi, shi subhanahu wata'ala, domin dama shi ne mai biyan buƙatan nan. Ba wai sai ka yi ka gama ba, ba sai ka yi ka gaji ba, ka gano babu wata mafitar, ba wata makawar, ba wata matserar in ba gare shi ba. To ko ma dai haka ka koma, ko ma sai da ka kai gare shi, ko ma sai da ka kai haka sannan ka koma zuwa gare shi, to lallai hakikatan dama dole ne ka koma zuwa gare shi, kana da don kana da buƙatar zuwa gare shi, ko dai ikhtiyaran ko kuma ittirara. Sai malai ba misali, yace al-muzari' idza ta'akhkhara waqt al-hasad. كأني سمعت صوتا. كأني سمعت صوتا. نعم. Malam ya ce, ma'ana masu shuka, manoma kenan, ko manomi, idza ta'akhkhara waqt al-hasad, idan lokacin da ya kamata ya harvesting yayi ya wuce, yayi jinkiri, bai yi harvesting ɗin kayan gonarsa cikin lokaci ba, kuma wa qad ta'azamat hajatuhu lithama, ga kuma buƙatarsa ga waɗannan ‘ya'yan itacen, ko buƙatarsa ga waɗannan hatsin da ya shuka ta girmama, ma'ana an shiga cikin yanayin da ana jiran kawai a samu me, a samu abin da aka shuka ne ya zo gida domin a rage matsaloli. Wasara al-ma'u shahihan, kuma ruwa ya ɗauke, ya zama ruwan ya ƙi sauka, bare tsirin ya fita, bare hatsin ya fita, bare ‘ya'yan itacen su fita. Ai a lokacin babu abin da zai yi in banda me? Nazara ila sama'i Ya daga kai ya kalli sama, wa qala ya Allah, ya kira Allah. Wannan misali sananne ne a gurinmu, don me? Ai akan ɗan yi fari wani lokaci, a ɗan shiga halin rashin ruwa, eh? Ruwan sama ya ɗauke, ga hatsi bai kai ba, shuka na batun ta bushe, ga mutane na tsananin buƙata, ga yunwa ta sako mutane gaba. Ina ake komawa? Dama ga Allah, dole ne gurin Allah za a koma. Sai ka ji an ce a tashi a tafi roƙon ruwa. Eh? A tafi roƙon ruwa. Don me? Domin a lokacin bawa ya gano babu wanda zai iya saukar masa da ruwan nan, hatsin nan ya fita ko ‘ya'yan itacen nan su fita, in ban da wa? In ban da shi wanda yake as-samad, shine Allah maɗaukakin sarki. Ya gano ba wanda ake nufi da biyan wannan buƙatar in ba wa ba, in ba Allah maɗaukakin sarki. Don haka dole ya zabura ya yi mi? Ya koma zuwa gare shi, shi subhanahu wata'ala, wanda yake shine as-samadu, kamar yadda muke ta bayani ko kamar yadda malam yake kawo mana. Misali na biyu da malam ya kawo, ya ce rikabis safina, ana waɗanda suke mahayan jirgin ruwa, idza talaqamat bihimul amwaju, idan me muke cewa, how we call it da Hausa, subhanallah, waves dai, Al-amwaj su ne waves, ana bozar ruwa ko ana lokacin da ruwa yake tasowa yake kada wannan jirgin na ruwa. Wa za'za'at fikratul maut tuma'aninatul hayat, tunanin mutuwa ya zama ya zaburar da, ya cire natsuwar da rayuwa. Ma'ana lokacin da jirgin ruwa ya shiga yana ta tangaɗi a cikin ruwa saboda me? Ƙila zuwan wani waves mai girma, mai ƙarfi, yana girgiza jirgin ruwan, ya sa mutum tunanin natsuwar samun rayuwa ta fara fita zuciyarsa, ya fara tunanin mutuwa. Mahaya jirgin ruwan nan waye za su kira? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lokacin da kuma Allah, Allah, Allah. Haka kenan nan duk malam na kawo mana misali ne ka gano waccan magana da yayi baya da yake cewa idza lam tarji' ilaihi ikhtiyaran raja'ta ilaihi idtirara. In baka dawo zuwa gare shi shi subhanahu ta'ala ba ikhtiyaran, akan zaɓin rayuwarka, to zaka dawo zuwa gare shi ne a lokacin da dole ce ka koma zuwa gare shi. Haka nan ya ce misali na uku, idza a'lana qa'id at-ta'ira anna ajalatiha rafadat at-taharruk. Lokacin da pilot, matuƙin jirgin sama, ya ba da shela yake cewa to fa control ya kuɓuce ga hannunsa. Eh? Lokacin da zai ce ƙafafun nan na jirgi fa sun tashi, I mean sun fita daga control ɗinsa. Eh? Ga lokacin ya ba da shawara, yake faɗa mutane cewa mi, kowa ya nemi helmet ko haka take wai, subhanallah, me sunanta helmet? Hulan kwano kenan, me sunanta wannan? Me take da suna, lema da ake sakawa da jirgin ruwa, wai jirgin sama, lokacin da idan haɗari ya faru za a ce to kowa ya ta kansa. Ce to a wannan lokacin yansa rikabi ta'ira kulli shakhsiyatil muhimma, waɗanda suke akan jirgin nan za su manta da duk wani wanda yake mai ni wani mutum, wani mai mahimmanci, mai kima gare su. Wala yatadhakkaruna illa alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Ba wanda za su dinga tunawa a wannan lokacin sai wanda suka san mallakar komai yana ga hannunsa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi.
Ma'ana ba wanda za su tuna lokacin in ba wa ba, in ba Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ɗaya ne za a tuna a lokacin. Shi ne dole hankali zai koma gare shi, mutum ya ta mi, mutum ya ta neman ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi jirgin nan ya tsaya, ya za a yi ka a samu matsala. Don me? Don ya nuna maka lallai tabbas, lallai tabbas Allah Maɗaukakin Sarki, kai ɗan adam kana da buƙatuwar komawa zuwa gare shi, ko dai a cikin daɗin ranka ko lokacin da matsi na rayuwa zai sa ka gaba. So dole babu wanda za ka koma zuwa gare shi sai wa? Sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka nan malam yake cewa a lokacin da idanunka suka koma akan layin zuciya, ma'ana lokacin da kake da marar lafiya, ko kai lokacin da kake cikin halin rashin lafiyar taka, ciwo ya yi tsanani, har ya kai kana takawa, ma'ana wurin tafiyarka ba ka ko iya tafiya, ƙila sai an riƙa ka sannan ka iya tafiya, ko wani abu matara kama da wannan na zafi da raɗaɗin ciwo. A lokacin babu wanda za ka kira, babu wanda zuciyarka za ta koma zuwa gare shi sai wa? Sai Allah Maɗaukakin Sarki, saboda kana tsoron kada a ce yanzu a zo a zara wannan rayuwar taka da kake jin daɗinta, saboda kana tsoron baka shirya ba, al'ajila, ma'ana mutuwa kenan, na saboda baka shirya ba ta zo kwatsam ta riske ka, ta zo kwatsam ta ɗauke ka ba tare da ka shirya ba. Tun da dama ba lokacin da zaka ce mata mutuwa na shirya zo ɗauke ni. Da haka duk lokacin da ka shiga cikin firgici ko na ciwo ko matara kama da wannan, babu wanda zaka koma kana tunani in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Don haka a daidai wannan gaba da za mu tsaya kanta, nake ce mana lalle ya kamata zukatanmu kowane lokaci su fahimci Allah Maɗaukakin Sarki, su fahimci zaman Allah Maɗaukakin Sarki shi ne kaɗai wanda ake nufi a lokacin da buƙatu na rayuwa suka zo, shi ne kaɗai ake nufi a neme shi a lokacin da tsananin rayuwa ya zo, shi kaɗai ake nufi da biyan buƙata a kowane lokaci, babu wani. Mun shiga cikin halin ƙunci na rayuwa, ba wanda za mu kira in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Mun shiga cikin hali na rashin aminci, rashin kwanciyar hankali, ba wanda ya kamata mu koma zuwa gare shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala. A yanda muke ɗaukar laifi muna jingina shi zuwa ga wasu, muna zage-zage, muna surakatai marasa kan gado, da Allah Maɗaukakin Sarki muke kira haka nan, to da tuni Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana aminci, ya kawo mana da waɗannan musibu. Don haka da ni da ke da mu duka mu tattara, mu taru, mu tashi, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Zukatanmu mu rataya su gawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar da muka yi ishara jiya, Manzo Allah sallama yana cewa duk abin da ya zo gare ka, dama Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta zuwansa. Duk abin da ya kuɓuce maka, dama Allah Maɗaukakin Sarki bai rubuta za ka same shi ba. Na ba da misalai daban-daban da 'yan uwa abokan karatu duk lokacin da muke karatu domin mutane su fahimci Allah ke yi. Za ka iya ganin kana da tsananin buƙatar ƙila ce ko aiki ko matara kama da wannan. Shine mafi sauƙin abin da mutane suke nema, aiki. Zai iya zama tsaf a ce mahaifinka ne ke ɗaukar aikin nan, amma idan Allah Maɗaukakin Sarki bai rubuta samun aikin nan gare ka ba, wallahi a gama recruitment da komai, ka yi masa magana ya ce ya san da kai, kuma daga ƙarshe ba zai ɗauke ka ba. Ba mahaifinka ba kuma don baya son ka a kawai ka gane so da Allah subhanahu ta'ala bai tsara da kai ba. So haka abubuwa daban-daban na rayuwa da ya kamata mu gane babu wanda yake yin su in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Buƙata ba wanda yake biyanta in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Yayewa ga musibu ko ga fitintunu ba wanda yake yaye su in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Da haka nake ƙara kiran kaina da duk mu duka, zukatanmu mu tattara su mu mai da su zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, san shi ke komai, a daina jefa zukatanmu a cikin firgici da tsoro, mu kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki zato, duk abin da muke nema Allah zai kawo mana. Nan za mu tsaya insha Allah. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu zuwa gobe, so sai mu ɗan tashi daga inda muka kwana da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Daidan mu muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓa mana ya kuma sa mana a mizani. Kurakuranmu muke roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya yafe mana ya kuma shafe mana su a cikin zukatanmu. Wace fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. La hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.